Wa min zalik fi nazari aidan, mala ya ce yana daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro fi nazari, a cikin bakance, aidan har wa yau, al-mu'allaqu wa huwa bid'atun makruhatun aw ja'iza. Shine al-mu'allaq, sai ka ce an-nazarul mu'allaq, sai ka kaddara an-nazar, wato shine bakance da an karata ya ko an sarkafa da wani abu irin wanda ya gabata can, magana da ta gabata da aka ce ba, to yana ciki wannan bid'a, yana cikin abin da mutane suka karkaro. Mutum bai yi ma Allah ibada sai ya yi mi, sai ya samu in Allah ka yi min kaza, ko in ka yi ma wani na kaza, ko in ka ɗauke min kaza, ko in ka kare ni kan kaza ya samu, to zai ma kaza. To wannan ma mutane suka kirkiro wannan ba a so. Don me? Kaga mun ji hadisi annabi ya shi annabi bai yi, sahabbai ne ba su yi. Kuriha, an karanta, abin kyama ne. Don me? Gudu. Ai za ka ga da daman masu wannan in buƙata ta biya yana da wuya su yi alwashi. Kamin mutum ya yi ya cika alwashin ne, kamin mutum ya samu bai buƙata ne ya gaji malaya yana iya yi saboda buƙata da aka da maki ya ta roƙon Allah ɗai sai ya gitta ma Allah. Ana biya ne abin, ana biyan buƙata sai ya jika duk kasala ta kama. Wani ma sai ya manta bai da mafi yawa ba mantuwa ka ba a yi kawai mutum ya ga cewa kai nan ne shi ya ce zai yi, amma dai to sai ka kaɗa ga ka shi kina zama jiki sai ka yi. Ko mutuwa mutum ya yi sai magada ne sun yi wannan. In sadaka ce sai an yadda a dukiyar mutum sannan a kaza. In wani abu mutum ce zai gina haka ne, sai an yadda sannan a raba gado. In aiki ne azumi, to magadan mutum za a raba azumin nan gare su. Yawan azumi yawan su kowa ya ɗauka. In mutum guda je yana yin wani, Allah ya tsare. To shine al-mu'allaq, wato yin alwashi, abin nan a rataye wani abu ga alwashi. To ko bid'a ce makruha, wannan bid'a ce abin kyama, au ja'iza, ko kuma bid'a halattanta. Malai ce wa fi Mukhtasar Khalilin, wa fi Mukhtasari Khalilin, magana ta zo a littafin Muktasar na Malam Khalilu. Malam Khalilu yake cewa wa fil mu'allaqi taraddudun, a cikin ayi ma Allah abin nan alwashi da rata ya shiga wani abu, taraddudun, malamai sun yi taraddudi, sun yi saɓani, sun yi kwangaba kwamba. Wasu ce kuriha, wasu su ce ja'izu. In ji wa wa fil mu'allaq, sai ka kaddara annazarul mu'allaq. A cikin bakance da anka rataya shi da wani abu, taraddudun, akwai kwangaba kwan baya ga malamai, ma'ana akwai saɓani. Wasu su ce ja'iz, ya halatta, wasu su ce kure, makaruhi ne ba. Wa fil Kharashi fi sharhi dhalik, magana ta zo a littafin Kharashi a cikin fashin bakin wannan magana din. Malam mai Kharashi ke cewa wa amman nazarul mu'allaq bi mahbubin, amma bakance da an karata ya da wani abin buƙata, wani abin da ake so gami, shine ka in shafa Allahu maridi, to bi mahbubin, ga wanda aka rataya, abin da aka rataya ga wani wanda ake so. Kamar yaya? Malam ce ka in shafa Allahu maridi, kamar mutum ya ce ai in Allah ya warkar da marar lafiya na wani, fa alayya sadaqatu kaza, to sadaka abu kaza ya wajaba. Aw in razaqani Allahu kaza, ko mutum ya ce in Allah ya azurta ni da kaza, fa alayya al-mashyu ila Ka'aba, abin nan ila Makkah, to wajibi na a kaina in yi tafiya ƙasa amma in taka ƙasa zuwa garin Makka. Aw gairi zalik min al-qura, ko wani wannan na daga dangogan ibadodi, ibadu. Mun gane ko? Sai malam ce to yanzu kaga shi mai Farashi ya yi ma fashin bakin maganar da a cikin Muktasar Khalil da aka ce ma annazaru, abin nan al-mu'allaqi, abin nan wa fil mu'allaqi taraddud. To wannan magana din wa amma har sai zuwa nan fashin baki ne ake yi Sai malam ce to fa ko makaruhu, yin haka makaruhu ne. Shi abinda Malam Khalilu yake nufi a cikin Muktasar nashi. An kira littafi ne na fiqh Muktasar saboda taƙaice shi ne. Mukhtasar Khalil, takaitaccen littafi na Malam Khalilu, saboda yana taƙaice maganganu, yana nan da su da dunkule su. To haka in ba dama ka bi tsarin karatu da tawon fiqh ba, ba za ka gane. Kuma ko ka bi tsarin su, to za ka haɗu da wawa ba za ka ga magana ɗin kaɗan, amma ka tashi wani ta bisa. Yasa wanda ya kai can sai ya yanke ya gudu ya yadda Muktasar ne. To yasa ake kira da Muktasar, yana tattakaice shi. Na'am, sai ce to fa huwa makruh, wannan makruh. In ma li kaunihi atabihi ala sabilil menene mu'awadati lal qurba, ko dai saboda zamowar wannan bakance atabihi, shi mai yi ne ya zo da wannan bakance ne ala sabilil mu'awada, akan hanyar mai musanya da Allah. Allah ka ban kaza in baka, ka yi min kaza in baka. To sai malam ce maka, to kaji abin da sa malamai su aka karanta shi. Kaji abin farko, in ma li kaunihi, ko dai saboda zamowa ta yi, atabihi, shi mai yi ne ya zo ya yi wannan bakance ne ala sabilil mu'awadati, akan hanyar mai musanya da Allah, akan hanyar mai canje da Allah. Allah ka ban kaza in baka kaza, ka yi min kaza in baka kaza. Lal qurba, ba wai bauta ma Allah bace kawai zai, a'a, canje ne. Wanda duk da zai bauta ma Allah kawai sa alwashi, ba sai yayi alwashi ba, Allah ka yi min kaza ma kaza kawai, don Allah sai ya azumi, duk Litinin sai ya azumi. Ran da wani uzuri ya samu tafiya, rashin lafiya, sai ya aje. Ran da wani uzuri za a yi aikin kaza sai ya yi. Ko da kuma ya ɗauka ma ya ga wani abu mai muhimmanci ko sai ya aje, don ya sai min rayuwa ko ya sai min dukiya ko ya karɓa kiran walimar da aka yi mishi. Kawai ba da shi yake. Malam ya ce au khawfi tawahhumin jahili man ahu min usulin abin nan muqaddar. Yace ko kuma me yi yana yi ne au khawfi, ko don tsoron tawahhumin jahili, ɗaukar da jahili ke yi, man ahu, Allah zai hana mai min usulin muqaddari, Allah zai hana mai samuwar abin da aka kaddara gare. Har sai yayi mi, har sai yayi wa Allah sadaka, har sai yayi wa Allah azumi. Yace to kaji abu biyu da yasa aka karanta. Don me? Jahili wanda bai yi karatu ba, to ana jin tsoron kada ya rinka ɗauka, kada ya samu confuse, kada ya fahimci cewa ai Allah zai hana mai samun kaza in har da yayi ba abinda an kaddara mai shi, in har bai ma Allah kaza. To kaji abubuwa biyu ne suka karanta. Ko kuma aure ba, ko kuma a ce maka to wannan abin halat ne, ma'ana yin wannan bakance halat ne kamar da malamai suka faɗa. Ya ce to wannan taraddudi shi kan cewa halat ne akwai taraddudi, malamai sun yi baka sun yi kwankwan baya, sun yi saɓani a kai. Intaha, magana ta kare. Sai ce Kharashi, daga littafin Kharashi. Kaji abin da yasa aka ce ba a yin wannan, ba a yin abin nan alwashi bakance wanda yake rataye da wani abu, ba a yi. Don me? Kaji abubuwa. Sai malam ce to min zalik, yana daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro fi nadri aidan, a cikin bakance har wa yau. Nadru tabar abin nan tabarri, haka ne ko? Yawwa, alwashin kuɓuta. Nadru tabarri, alwashin kuɓuta. Wato alwa mutum ya ma Allah alwashi don ya kuɓuta daga wani abu. Gashi nan shine wa huwa bid'atun makruha, wannan bid'a ce abin kya. Za mu ji bayani. Mutum daman yana son ya kuɓuta daga wani abu, amma dai ba zai yi haka nan bare alwashi akan kaza, in kaza ya kaza zai yi kaza, ko kaza bai kaza ba. To shi ma irin wannan bakance shi ma bid'a ce abin kya, ba a so haka. Malai ce wa fil Kharashi, magana ta zo a cikin littafin Kharashi, sharhi Mukhtasarul Khalil, wa min al makruhi. Malai ya ce shi mai Kharashi ya ce yana daga cikin abubuwan kyama nazrut tabarri, shine nazar abin nan alwash bakancan kuɓutar da kai.
Shine ka nadri itqi abdin sabula abin nan mun'atuhu alayhi. Yace shine alwashin ‘'yanta bawa. Ban ji ba. Mu'unatu. Eh, mu'unatu, okay, to mu'unatu, eh. Yace to wa min al-makruhi nadhru tabarri, yana daga cikin abubuwan da aka yi abin da aka karhanta shine bakance na kuɓutar da kai. Shine ka nadri itqi abdin, kamar yin bakancen ‘'yanta bawa. Bawan nan sabula mu'natu alaihi, bawan da ciyar da mai shi to yana da wahala ga shi mai shi ne. Bawan da ciyar da mai shi yana da wahala gare shi. Liqillati naf'ihi, kaji abu na biyu, domin mi? Domin ƙarancin amfanin wannan bawa. To sai mutum ɗaya ya zo ya yi wannan alwashi domin ƙarancin amfanin wannan bawa. Daman mutum yana jin nauyi, yana jin wahala, yana jin kiwuyar ya ci da bawa. Don me? Saboda ƙarancin amfanin bawa. Bawan bai da wani alfanu gare shi sosai. To za ka kawo ciyar da bawan yana damu ne, shayar da bawan abinci yana damu ne, ba bawan tufafin sawa yana damu ne, yi mai magani in bai da lafiya yana damu ne, yana yi mai nauyi, yana da wahala gare shi. To shi kenan sai ya saɗaɗa, sai ɗaya ya alwashi, ya ce ma Allah ya alwashi kaza ya kaza zai yanta bawa. Daman da me yake da bawa, bawan ya kawo mai nan ya gaji. Mun gane ne ko? Yawwa. Ya ce to takhallusan minhu wa ibadan lahu. To sai ya zo ya yi wannan alwashi, wannan bakance din, takhallusan minhu, don ɗai ya kuɓuta, ya tsalkake kai ne, ya nesantar da kai ne minhu daga bawa. Abin nan wa ibadan lahu, kuma don ɗai ya nesanta daga bawa. To intaha, wala ce ya magana kenan alkhashi daga littafin Kharashi. To irin wannan alwashi na kuɓutar da kai daga wani abu, shi ma ba mun gane ko? Shi ma ba da amma ba wa fama aka mutum bai jin daɗin ci da shi, ci da shi yana mai wahala, yana damuwa don bawan bai da wani amfani gare shi. To muke ɗaya kuɓutar da bawan haka nan, shi kenan sai ya zo gitta ba Allah buƙata. In Allah ya gama buƙata zai yi tamuwa ne. A'a, ka samu lahiyayye mana, wanda kana amfanuwa da shi, kana komi, kana kaza kaza da sauransu, wanda kana so ne to sai ka abubuwan shi. Allah ya tsare. Wa min zalika, yana abin da yana daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro fin nadri aidan, a ɓangaren bakance har wa yau, nazru tahaw, abin nan nazru taharruji, wato abin nan alwashi na takura. Alwashi na mi? Takura. Mun san takura da Hausa. Damuwa, matsuwa. Naza alwashi bakance na takura. Wa huwa bid'atun makruhatun. Shi ma irin wannan bakance na takura to bid'a ce abin kyama. Sannan in kana min ma yutiqu, in har mutum na iya abin amma dai yana takura wurin yi. Amma wa illa, in ko har mutum bai iya shi, fa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. To wannan kan bid'a ce haramtacciya da hakuwar kan malamai. Ta yi mun karanta an hana mutum ya alwashi abin da bai mai baya iya. To amma wani yana iya yin abin, illa dai yana takura, yana damuwa wurin yi. To shi ma irin wannan alwashi na takurar da kai, shi ma wannan bid'a ce abin kyama ba. Wa fil Kharashi, magana ta zo a littafin Kharashi, wa min al makruhi, yana daga cikin abubuwan da aka kyamata, aka ki a addini, nadhuru taharruj, abin nan nadhuru taharruji shine alwashi na takura, alwashi na takurar da kai. Ka nadhiri shay'in kathirin yashqu alai, kamar mutum yayi bakancan wani abu mai yawa wanda yana takurar da shi. Ya ce zai yi ma Allah nau'in ibada kaza, sai dai mutu da yawa wanda wurin yin ibada zai takuru, ko zai yi ma Allah, zai yi sadaka da kaza, ko ya yi kaza, sai a wuce abu mai yawa wajen bayar da wannan dukiyar, kuɗin ko abin kuɗin, mutum zai takuru, yana iyawa amma dai zai samu damuwa. Ya ce wa amma ma la yutiqu fa haramun, amma abin da mutum bai ma iya yi ne, ya yi ma Allah alwa, ya yi ma Allah bakancen shi, Wannan haramun. An ce kar ka yi, ba za ka yi ba don ba ka iya. To kuma ka yi haramun, za a rubuta ma zunubi a littafin ka don ka san ba ka iya kuma ka yi wannan alwashin. Ka ga renin wayo. Mutum ya rena ma Allah. Sai malam ce intaha bayanu ma ahdathahu nasu fi babil aymani wan nuzur. Yace to ba abin nan bayanu ma ahdathahu nas, bayanin abin da mutane suka kirkiro fi babil aymani wan nuzur, a babin rantsuwa da bakance, to intaha, ya kare. Amma ala sabili tanbihi fuqara, bisa hanyar faɗakar da masu hankali, la ala sabili ihsa, ba akan hanyar ƙididdige bidiyoyin ba. Ba list da ba. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka datar da mu ga biyar sunnar annabinka mashayahu, sira da abincin Allah su tabbata gare shi, bi jahihi indaka, saboda martaba shi a wurinka, saboda alfarmar shi a wurinka, saboda darajar shi a wurinka, saboda matsayin shi a wurinka. Duk guda da biyu wannan shine ma'anar aljahu, matsayi, martaba, kaza da sauransu. Wannan mun ta faɗa shi sa ba sai mun ta cewa irin wannan tawassuli, wannan tawassuli ne na bid'a. Ba a samu magabata, annabi da sahabban shi da tabi'ai da atba'u tabi'in da a'imma su ba a cewa ya Allah ka yi muna kaza bi jahi rasulillah, bi jahi nabiyillah. Ba a cewa wani ka yi muna kaza don manzon Allah. Ba a yi don annabi. Ba kuma ba a bari don annabi. Ba a yi. Sai dai a biwa a bi shiriyar manzon Allah saboda Allah da neman yarda. To alhamdulillah, kaga babin mu ya kare. Kuma da wannan ne muka zo ƙarshen karatu Ihya'us Sunna da kuma bid'a a wannan zango, sai kuma bayan sallah insha Allah da sati 2 insha Allah da mun zo sai mu tashi babi na 23 wanda ke magana dangane da abin da ya shafi aure da kuma bidiyoyi da al'adun da suke ciki. Za mu tashi kan saboda ko mun ce mu karanta ji ko mun shiga ba mai shi ma wannan babin akwai kwamacala ciki. Amma da mun dawo bayan sallah insha Allah da sati 2, to sai mu tashi kan babi na 23. Majalisin Ihya Sunna mu shi yau sai bayan sallah. Jibi muna da karatu na abin da Izziya ranar Litinin, shi ma kuma insha Allah ka kare wannan babin da ke gaban mu, shi ma za mu rufe ranar Litinin insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.